Idan muka je Najeriya, rahotanni daga yankin ƙaramar hukumar Bukuyum na jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar sun ce 'yan bindiga sun kashe jami'an da ke samar da tsaro 13 a cikin mazaɓar Adabka yayin da suke tsaka da gudanar da aikin sintiri. Har wanda 'yan bindigar suka kai a jiya Juma'a sun ƙi bari a ɗauko gawakin jami'an da suka kashe domin yi musu sutura. Honorable Hamisu A. Faru shine dan majalisar jihar mai wakiltar Bukuyum ta Kudu. A zantawarsa da Ahmad Kabo Idris, ya buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta kai musu ɗauki bisa la'akari da girman matsalar.
'Yan ta'adda sun kai ma ma'aikatan mu hari a cikin mazaɓar Adabka, wayanda suke taimaka muna akan tsaron al'ummarmu. Sun kashe mutum 13, 'yan sa kanmu masu taimakawa mutum biyar, mobile police mutum biyu da sauran civilian mutum takwas. Kuma har zuwa ƙarfe 4 na yamma 'yan ta'addan nan sun kasa bari a ji a ɗauko gawawwakin wa'annan bayan Allah da suka kashe. Wa'annan mutane suna patrol ne, sai suka zo suka kawo musu attacking, suka fi ƙarfin su saboda sun zo da yawa. Dama suna ba da notice cewa za su shigo garin Adabka, su kuma inda suna cewa ba za ku shigo garin Adabka ba. To sai suka zo da yawa sun ka mamaye su, sun fi su yawa. Ka san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Baya ga mutanen da aka yi asara ta rayuka, akwai waɗanda za a iya cewa sun yi awon gaba da su?
E, babu wani tabbaci da nake da shi na sun ɗauki wasu. Mu da muna da kallon mu cewa sun yi mana ɓanna, sun kashe mana jami'an tsaro.
Kawo yanzu wani hali mutanen wurin suke ciki?
Halin da ake ciki a garin Adabka da ma ƙauyukan Adabka, abinda kake alkama da yankin Kairu, cikin garin Kairu ba a bacci. Yanzu haka ina gaya maka mutane tsirma tsirma saboda waɗanda suke taimaka musu an ce an kashe su. To waɗanda na rage dama ba su da yawa. To me kake tunani? Sai magana gudun hijira, su kwashe kayan su, dama waɗansu duk sun gudu sun koma Zuru. Mazaɓar Adabka cikin gari kaɗai adda mutane, duk ƙauyukan nan sun wace, babu kowa. Don haka ana buƙatar ɗauki na gaugawa.
Kamar wani irin mataki kuka iya ɗauka kawo yanzu?
Matakin da gwamna na jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya ɗauka, ai cikin ƙoƙarin da ya yi na waɗanda ya kai na wurin suna an ka kashe. Don inda bai yi ƙoƙari ba da garin ma ya wace bai zaunuwa. To amma a yanzu haka insha Allahu za a zo a tabbatar da an tura jami'an tsaro masu yawa ɗauko gawawwakin waɗanda bayan Allah da su an kashe, sannan mu tabbatar da cewa jiha ta ƙara tura wasu reinforcement a kai musu ɗauki, a ƙara yawan su wurin a jibge su. Mataki na jiha kenan. Shi kuma mataki na shugaban ƙasa, kira ne muke yi da a kawo mana ɗauki, ba ma a kawo jami'an tsaro cikin Adaka ko Gwashi ba ko Nasara Burkullu ko wata mazaɓata ba, a'a, a je Dabat, jirgi ya je ya striking ɗin wa'annan dabbobi, saboda dabbobi na an yi dangwalin kamar ana sai da awaki da shanu nan an sa sarƙoƙi. An ka ɗauki mai ruhin asiri ko ɗan siyasa za a samu kaca ta ƴan kwa, yan ka ɗauko mace ba su ma ɗaura mace, amma yan ka ɗauko talaka za a samu ya giya war kasan dangwali na ɗaura shanu da awaki ake cikin dabbobi na. Kuma dabbobi ne kala kala, akwai kacalla kacalla sun yi 50. Wallahi ina faɗa maka ƴan ta'adda da a cikin dajin Gando da Zararo, abinda kika Bagega da ƴan Jiji, wallahi tallahi sun yi 5,000. Lokaci da gama gantawa baka da halin yanzu ka fito bakin titi kai ta kilomita 1 ba doke ka ba. Yan ta'adda Bukkuyum ta Kudu kashi 70 cikin 100 su suke mulkin mazaɓuna, wallahi ba gwamnati ba.
Kun iya tuntuɓar gwamnatin tarayya dangane da kawo muku ɗauki akan halin da kuke ciki haka?
Tun daga local level, state level, federal level mun bi su. Shugaban ƙasar Najeriya ya sani da ministan tsaro na Najeriya da duk wani mai haƙƙi NSA da kowane irin security personnel federal level a taimaki al'umma Bukkuyum ta Kudu da Bukkuyum local government baki ɗaya.
Honorable Hamisu A. Faru kenan, ɗan majalisar Zamfara mai wakiltar Bukuyum ta Kudu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.